Shigan shekaran nan ranan Talata, wallahi duk wani shugaba azzalumi ya kamata ya shiga taitayin shi, komai zai iya faruwa a kan shi. Gaskiya iya ni gwargwadon nazari na da ma'abota hisabi da suka sani da arbabul fada'il daban-daban, in shekara ta shigo ta musulunci a ranar Talata, to baya zamantowa alhairi ga shugabanni, musamman azzalumai. Musamman azzalumai. A tarihi, shekarar giwaye, shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekarar da katangun Kisra suka tsatsage, shekarar da ƙoraman nan ta Sawat inda ake bauta mata ita ma datsin ya fashe, shekarar da wutar Farisa ta mutu, a shekarar aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan shekaran Allah ya kira ta da wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. To shekara ce wadda take ta 53 kamin hijira. To a wannan shekarar ta fara ranar Talata ne. A wannan shekaran babban azzalimi na lokacin Abrahata, wanda ya ce zai rushe ɗakin Allah, a shekaran Allah ya saukar da alam tara kaifa a kansu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayral ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka asfin ma'qul. So da haka shekara ta fara a rana ta Talata, shekara ko hijiriya kamariya ko hijiriya shamsiya, in dai ta fara a Talata, to ba alhairi ga shugabanni, musamman azzalumai. Na ƙwaran ma da ƙyar suke sha, na ƙwaran ma da ƙyar suke sha, ballantana azzalumai. Wanda duke ganin kaman magana an ce shekara akwai na hisanci ko akai kaza, mutum ya ringa ganin a ai wannan ba kaman ba daidai ba ne ko wani abu. To Alqur'ani sai ko fa arsalna alaihim rihan satin, mun aika musu iska mai ƙarfi a kwanaki na hisai, fi ayyamin, ba ma kwana ɗaya ba, kwanaki na hisai. Wani guri ya ce fi yawmi na hasin mustamir ne ko yaumin ɗaya aka faɗa, amma nan sai ce a na Fussilat kenan, ayyamin nahisatin, kwanaki munana. Shi Allah duk abin da yayi yana yin shi da hikima. Akwai kwanaki kyawawa, akwai kwanaki munana. Akwai mutane kyawawa, akwai mutane munana. Akwai mutane masu kyan hali, akwai mutane masu munin hali. Akwai dabbobi masu kyau, akwai dabbobi masu munin kama. Duk wannan Allah ya yi ne cikin ikon shi. Saboda haka shigan shekaran nan ranan Talata, wallahi duk wani shugaba azzalumi ya kamata ya shiga taitayin shi. Komai zai iya faruwa a kan shi, komai zai iya faruwa. Bari mu dawo baya. Na yi bayani a farkon shekarar nan ta Baturi wadda take shidani ce, kowa ya san wannan. Idan mutum ya duba zai ga lokacin da wannan shekarar dai ta shiga Talata ne, Talata kuma murihu ne. Za kuma a yi zaɓe nan gaba, zaɓuɓɓukan da za a yi, za a yi ranar Asabar. Asabar kuma zuhalu ce, ita nahisul akbar ce ma. Saboda haka duka nahisai da nahisai ta shigo a nahisi, za a yi zaɓe a ranar nahisi. Akwai mishkila. Idan mutum ya duba shekara ta 1436, 2014, shekarar da 2015 farkon da aka yi zaɓe wanda shugaba Jonathan ya faɗi, ta fara ranar 25 ga watan Oktoba 2014. In mutum ya duba zai gani ranar Asabar ce. Idan mutum ya duba shekarar da aka kashe Sardauna Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, ta fara ranar 4 ga watan Mai 1965, shekaran hijira ta shiga, kuma ta fara a wannan ranar, ranar Talata.
Idan mutum ya duba 14 ga watan Januwari 1975, ita ce shekarar da aka kashe janar, aka yi ma Janar Yakubu Gowon juyin mulki, kuma ita ce shekarar da bata ƙare ba ta musulunci, watan Fabrairu ya zo a ta Bature 76 aka kashe Janar Murtala. Ita ma ta fara ranar Talata ne ko Asabar, na shafa, amma mutum ya duba zai gani. Ita waccan ma wadda aka kashe Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, ba ma shi kaɗai aka kashe a 76 ba. A 76, a 66, a shekarar 1966 a Januwari aka kashe shi Ahmadu Bello. A kuma watan Julai aka kashe Ironsi wanda ya gaje shi a shugabanci. Saboda haka shugabanni wallahi su shiga taitayinsu a wannan shekara da aka shiga, su tausaya wa mutane, su yi adalci, su yi abin da ya kamata. Idan ba su yi abin da ya kamata ba, to wannan shekara ba mai tausayi ba ce gare su, mai tausayi ce ga al'ummar ƙasa. An gane Hausan? To saboda haka ya kamata mutum ya san wannan. Kuma ya Allah ya ce fa arsalna alaihim riyan sarsaran fi ayyamin naisatin linuziqahum azabul hizi fil hayatid dunya. Don mu ɗanɗana musu azabar damuwa da kunci da baƙin ciki da ƙasƙanci a rayuwar duniya. Ya kamata shugabanni su san wannan, kuma su san cewa adalci shine zai tabbatar da su. Adalci shi zai kuɓutar da su. Adalci shi zai taimake su. Tarin kuɗin da suke yi domin zaɓe wallahi ba zai taimake su ba. Ana iya an gama tara kuɗin, an ma ba da kuɗin, an gama komai, sai Allah ya ansharan, sai a yaya. Magana ta ƙare. Da an ce fa ba rai, magana ta riga ta ƙare. Saboda haka ya kamata ya zamanto darasi a kansu. Kuma duk wanda zai ji haushin mun faɗi wannan magana, to ya san mu dai dama ba ma nema abu gurinka. In kai ka neme mu ka ba mu dama, haƙƙin mu ne na 'yan ƙasa ka ba mu, za mu amsa. In ka ɗauka ka ba mutane, mutane su amsa, haƙƙin su ne na 'yan ƙasa su yi amfani da shi. Halal ɗinsu ne, kai ka ɗauka ka ba su. Amma mu ƙi faɗan gaskiya ne, to wannan ko mutum ya ƙarya. Abin da muka sani gwargwadon iko za mu faɗa, in an ga dama a yi, in an ga dama ka a yi. Amma waɗannan abubuwa ba hasashe ba ne, abu ne wanda yake tabbas a tarihi. Kuma shi tarihi, yanda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Waɗannan kwanaki ne wanda muke juya su ga mutane. Saboda kwanaki juyawa suke. Kuma wannan ilimi ne da Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Ballantana kuma in ka kalli take-taken wasu daga cikin waɗanda suke shugabancin, kasan abubuwa ne wanda zaluncin ya fito fili. In wanda suke ciki ne, in wanda ake so a kawo ne, sai a ɗauko maka wani tsohon kwamishina wanda ya yi kwamishina ya gama bai ma al'ummar shi komi ba. Ko a ɗauko maka wani tsohon gwamna wanda ya ma al'ummar shi, ya yi gwamna ya gama bai ma al'ummar shi komi ba. Ya ce wani shi ake so kuma dole sai an zaɓe shi. Ya kamata wallahi su shiga taitayin su. Su shiga taitayin su. Ko Allah zai tausaya mana da mu da su gaba ɗaya. Amma in ba su shiga ba, to mu a matsayin mu na al'ummar ƙasa da ake zalunta, ga matsalar ruwa, ga matsalar wuta, ga matsalar kaza.